Maimaita magana jiya muka yi karatu, akwai yaro da ya rasu, sai wani yaron ya zo nan gurin ya karɓi likafani. Yana zuwa sai aka tarar an wani ya kawo likafanin an yanka aka ajiye, ashe nasa ya karɓa. Ana dawowa shi ma kuma shi ya mutum. Wannan likafanin da ya karɓo aka ajiye ana cewa bari a maido da shi, sai ya zama da shi aka yi wa. Kaga bai sani ba. Bai sani ba. To wannan shi sa ake cewa insha Allah. Saboda ba mai tabbas a rayuwa malam, ba mai tabbas. Baka san abin da aka rubuta ba. Wanda ya san Allah ya san yanda yake ba, yana jin tsoron wannan. Eh, mai ishiriniya yana ta addu'a, yana cewa shi yana son zuwa Madina, kuma baya ɗeba ƙauna akan zuwa Madina, ya tabbata. Amma can sai ce wa inni min bagatil manuni la mushfiqun. Shiga saurin nan na mutuwa ina tsoron wannan, don wataƙila sai ta zo ta datse ni. Na sa rai, amma in aka zo aka ɗauke rai shi kenan ba dama na ji. Inni min bugatil manuni la mushfiqun. Wannan wani abu ne daban. Ai kawai izina ake so a fitar ai. Ya je bai je ba wannan ba za a ce wannan ba, kawai abin da ya sa yake tsoron dai kawai shi kenan. Alhamdulillah. Sai da lahira su sai da ita da duniya, su sai duniya su ba da lahira. Ai duk wanda zai zo, kullu nafsin bima kasabat rahina ne ai. Dukkaninmu nan kowa Allah ya karɓi aljannarsa ya riƙe. Rayuwar duniya bashi aka ba mu dama, amma da jingina, kowa ba da jingina aljannarsa tana hannu. In ka mai da bashi a baka abin da aka ba da jingina, in baka ba ba a riƙe jinginar. Shi yasa kullu nafsin bima kasabat rahina. Kowa an karɓi jingina, aljanna ce. Mutum ya zo ya abin da ya ga dama a duniya, shikenan ya sayar. Yanzu abin da shaiɗan ya ce yana son su yi hudda da ɗan adam su yarjejeniya, ai a kanta muke yanzu. Abul Haris al-Muhasabi ta gamu dahu Allahu bi rahmatihi, a cikin rubutun da yi ya ce shaiɗan ya ce ɗan adam ina so mu ƙulla yarjejeniya da kai mai ƙarfi, in yarjejeniya ta ƙullu zan rabu da kai, ba zan sake tura ka gidan giya ba, ba zan sake tura ka gidan mata ba, ba zan sake tura ka gurin caca ba, ba zan zo in hana ka zuwa sallah ba, ba zan hana ka azumi ba, duk wani shagala ba zan baka ba, zan baka kai abin da kake so. Amma yarjejeniya guda ɗaya ce, neman abincinka ya zama ta hanyar haram, inda Allah bai yadda ba. In ka yadda da wannan shi ba zan ƙara maka komai, haka za ka rayu haka mutu. To yau mutanen yau haka suka yadda, in dai za su samu kuɗi to ba su tunanin me Allah ya ci. Har ma wanda zai nusar da su su bi hanyar Allah su nemi kyakkyawan hanya, sai can aka dakata tasa ba za a samu komai ba. Maganar daman, maganar halak daman yau sai dai wanda Allah ya kare kura. To Abul Haris al-Muhasibi ce fa makircin da Iblis yi a nan, in hakan ta faru mutum ya yadda, ya ce domin in zai bashi ta azumi, ya ce in ya tashi buɗe baki da haram zai buɗe bakin, in ya tashi sahur da sahur zai, kaga azumi babu, ya yi wahalar banza. Can ya tashi sallah tufafin haram zai ɗaura, shimfiɗar ta haram zai ɗaura, gurin zaman gidan da yake da shi na haramun ɗin ne, sallah babu ita. In ya tashi aure da haram zai sadaki, da haram zai ciyar, saboda haka aure ba albarka, zuri'a ba albarka, ya gama da mutum. To yau duk wanda iya wannan ya sai da lahirarsa ya sai duniya, ya sai da lahirarsa ya sai duniya. Dole ne mutane mu dinga duba abin da Allah ya tsara, kuma abin da ya rubuta za ka samu ba zai canja ba. In ya rubuta tun kana ciki za ka mallaki tiriliyon cika teku, so tiriliyon cika teku sai ka mallaka, ko baka bi wata mummunan hanya ba. A bambancin su ɗaya ne kawai. Ita mummunan hanyar a gurin mutum yana ganin ta fi saurin kai shi ga wannan, amma in yi haƙuri ɗin waccan sai ta kai shi ga wancan, kuma wannan mai sauƙi. Sannan hanyar da Allah ya shimfiɗa ta fi sauƙin bi a kan muguwar hanya.
Yanzu in mutum ya fita zai tafi kasuwa, ya kasa kayansa ya sayar, ya samu ribarsa ta halak. A kawo masa kaya na halak ba ɗanyen kaya ba, ya siya, zai sayar. In 'yan sanda sun kai 1000 suna wucewa ta ƙofar kantinsa ba zai damu ba. Amma in ɗanyen kaya yake siye, da ya fara ganin ɗan sanda ɗaya biyu sai ya fara ɗarɗar ko ta ɓaci ne an gano. To kaga muguwar hanya ta fi wahala. To sayan duniya a biya da lahira. Da mutum ya zaɓi wani hanya, ya ɗauki mummunar hanya, ya cuci kansa akan wannan. Allah ya sa mu dace, Allah ya kiyaye mu. Ina fata wataƙila an gane ɗan misalin da na yi ɗin akan wannan. Ƙara yake cewa laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Shine ma'anar wannan laha ma kasabat, da abin da ta yi na alheri nata ne. Saboda aka zo da shi da harafi uku, ka sa ba, saboda sauƙin aikin alheri da sauƙin halak. Amma saboda tsaurin haramun da wahalar tabbatarta, sai ce alaiha maktasabat, iktasabat, sai da ya ƙara masa alif da kuma ta, ya zama an ƙara masa harafi biyu akan wancan sulasi, yanzu ya zama mazidun bi harfaini, saboda ya nuna mana wannan hanya tana da muni kuma tana da wahalar tabbatarwa. Wanda zai yi aure, in ya tashi yin aure sai a tara jama'a a sanar da su, a yi ta murna ana kawo masa hasafi, a ɗauki matar a kai ta gidan da danginsa da nata ana ta murna, a ware musu gida su zauna su kaɗai ba wanda zai damu, kuma juna biyu ya fito kuma a taya su murna. Amma in zina za su yi, sai sun ta neman wace hanya za su karɗaɗa, ya za su yaudari jama'a, ina za su, kuma a cikin sauri sai masu gama. Yayin da wani abu ya fallasu kuma an shiga tashin hankali, ya za a rabu da wannan. To kaga maktasabat kenan. Inda basira, duk abin da Allah shar'anta ya fi sauƙi akan abin da Allah ya haramta, ya fi wahalar samu. Eh, an ce wai matar ɗan kasuwa ta ce neman halak da wuya yake, sai ta ɓarawo ta ce ta haram ɗin ma ba baya ba. Har ma ba baya ba. Da sai da saɗaf saɗaf. In an yi ruwa ya dinga samu yana taka saboda duk karmami ya ɗan bushe, ya ɗan jiƙa. Sai da wannan da dabaru da sauransu. Kullum akan haka sannan ake. Eh, shine. Allah ya kiyaye mu dai. Allah sa Allah hore mana tsoron Allah. Allah hore mana tsoron Allah. Hore mana tsoron Allah. Haka kuma mutumin da zai yi harka tsakaninsa da Allah, ya yi aikinsa na hukuma ko na wani kamfani tsakaninsa da Allah, ba cuta ba cutarwa ba almundahana, ba ruwansa da tsoro. Idan auditors masu bincike za su je ma sai ya bar musu ofis ɗin ya tafiyarsa. Za su yi su gama san la khawfun alaihi, ba jin tsoro. Amma idan akwai illa, shikenan magana ta ɓaci. Kullum jini a akaifa zai ji an ce zo nan, haka zai dinga tunani. Ba shi kuma da ikon da zai iya yin wani abu ya ɗaga kansa ya kalli mutane, bai isa ba. Ko ana zancen wani abu ya fito ya bugi ƙirji ya ce kaza ya kamata a yi kuma bai kamata a yi kaza ba. Sai ya ce bunu ne da kai a gindi, yaushe za ka kai gudunmawar gobara? Amma mutum ya zama mutumin kirki, to sai abin da lifil manfar yake cewa uridu ana aisha hurran ɗaliƙa, in zama ɗa sake ba ƙaidi, ƙauli rannanan, in ɗaga murya ta in faɗa, wa an aqula kalimatayil khairi wa sharri lil akhyari wal ashrari, in faɗi alheri ga masu alheri, faɗi sharri ga masu sharri, la mutamalliqan ulaika wala khafiyan haula, bana kwaɗayin wa'annan su, bana jin tsoron wa'ancan. Ka gani? In mutum ya zama tas ike ba ruwansa, amma mutum ya shiga kulle-kulle da sharre-sharre da kamacan kamacan, yi rashin gaskiya, ba shi da kataɓus a rayuwa, balle kuma a lahira. Saboda haka mummunar hanya ta fi wahala a rayuwar duniya, balle kuma lahira sakamakonta. Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.